Iya gaya masu kallon mu sauraron mu me ya jawo haka?
Eh, domin Allah, domin Annabi, ina da shekara 19 da haihuwa, ko ba haka ba?
Haka ne.
Na fara hita ina da shekara 17 da fita. Ina zuwa Lagos ina neman kuɗi, ina dawowa. A cikin shekara ta 18 na aure. Bayan na yi aure, na zanna da matata wajen wata 5 haka, sai Allah ya bani iko na koma Lagos da zama. Bayan na koma Lagos da zama, na je na yi wata 2 a Lagos ɗin kenan. Da na tashi dawowa shine sai na riko waɗannan magunguna na taho da su.
Wani magunguna?
Da wannan tabai, da wannan, da wannan, su ne nawa.
Ka taho da su daga Daga Lagos.
Lagos.
To, da ka taho da su ne da zumma kai me?
Na taho da su da niyyar domin Allah kamun in koma, saboda watannin da na yi da matata ban daɗe da aurenta ba, ko ba haka ba? Na dawo ne idan na ƙara daɗewa na kakata a nan garin Ɗandume kenan, zan kasuwa da wannan maganin. Idan na kasuwa da wannan maganin aka gama cin kaka, Allah ya taimaka na samu abin da na samu a cikin shi, zan yi ƙoƙarin kama wata sana'a a da zimmar da na taho da shi kenan.
Ai tuni ka riga ka kama sana'a tun daga sha ka fara fatauci da sayar da.
A'a wallahi ranka daɗe, shine na farko wallahi.
Me da me kake sha kai?
Ni kawai taban nake sha.
Taba kawai kake sha?
Wallahi.
To amma ka san shi fatauci da kuma ta'ammali da wayannan miyagun ƙwayoyi, ka san cewa saba wa dokar ƙasa?
Domin Allah ina roƙon alfarma.
Ka sani?
Na san da haka, ina roƙon alfarma.
To me yasa ka afka mu wannan abu gadan gadan haka?
Wallahi tallahi, sakamakon kuɗin da zan taho da su da irin motar da zan hau shine na ga da in taho da ruwan kuɗin akan hanya a ce ga abin da ya kasance da su, shine ne ƙoƙarin tahowa da wa'annan. Idan na zo don in dan haɗa abin da ya kama in ga na riƙe mantenin ɗin kaina, na riƙe matata akan al'amuran da ya kama akan hidindimu, ba wai na yi ba ne akan wai in ɗore da wannan sana'a, har ga Allah, har ga Allah.
Mun gode. Malam, ya sunanka?
Sa'idu Ilyasu.
Sa'idu Ilyasu. To, shekarun ka nawa da haihuwa?
Na kai 35.
Ka kai shekaru 35. A ina kake da zama?
Ɗandume.
Ɗandume. To, ga ka a hannun hukumar 'yan sanda reshen jihar Katsina. Ko za ka iya gaya mana me ya jawo haka?
Eh, to, ni ma dai ranka dai ikon Allah da ya kawo.
Daga muryarka.
Saboda ai ikon Allah ne ya kawo haka. Ni ma ɗin ina ɗan zuwa neman kuɗin nan inda nake zuwa nema. Ina zuwa Benin, ina zuwa Lagos ɗin nan. Amma ni ba daga Lagos nake ba. Ko ba haka ba ne, daga kudu nake. Ni kuma ni ma ɗin dai duk sakamakon irin hakan ta faru, iyali da muke da su. Maimakon mu zo gida ba wani abin da za mu bar masu, shine muka ɗan riƙo wannan bisa mu samu ɗan.
Ka riƙo me?
Eh, ni ma ka gode ne sana.
Da me kuma?
Sai ga ta kawai shi ne.
Ƙulla nan.
Yawwa. Sai ɗan riƙo ta bisa mu samu.
To yanzu akwai nadama bisa ga wannan abu da ka aikata, ga sha kai ga ka haifata 'yan sanda?
Eh, ina neman afuwa ranka. Gwamnati ta yi mun sassauci.
Afuwa kake ne ya baka nadama?
Mun adalci. Ina neman adalci.